الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Laraba, 12 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 11 ga watan March, shekara ta 2025. Wannan ne karatu na 240 cikin littafin a ƙa'idar Shi'a al-Isnai a Shari'a su'alun wa jawabun, wallafan Abdulrahman bin Sa'ad al-Shafari, Allah Maɗaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. A yau kai tsaye za mu tashi kan tambaya ta 132, inda Mala ya ce: Limadha nushahidu ba'd shi'a yusalli khalfa a'immat al-masjid al-haram wal masjid an-nabawi? Me yasa muke ganin wasu daga cikin 'yan Shi'a suna bin limaman haramai, masallacin Ka'aba da kuma masallacin Madina, masallacin Annabi, suke bin su sallah? Ko me yasa? Iftara shiyukh Shi'a hazihi riwayat, hazihi riwaya. Malaman Shi'a suka tattakura suka ƙirƙiri ita wannan riwaya da ke cewa man salla ma'ahum fi saffil awwal, duk wanda ya ƙwazo ya ƙoƙarin bin limamin Ka'aba sallah kuma ya dace da sahun farko, ko ya bi limamin masallacin Annabi da ke Madina kuma ya gamdakatar da yin sallan a sahun farko, kana kamar sallah khalfa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan kamar wanda ya salla a bayan Annabi. Wanda zai ce to alhamdulillah sun fara dawowa, ina bayan da suka dawo. Kun fahimci wannan da ke ko? Wai an danna bodari a ka, suka ce ai ba nan tsiyan take ba. Kun fahimci wannan da ke ko? Da fatan kun san waye bodari ai. Ka san bodari? Ba san bodari ba? Kai ka san bodari? Kai ka san bodari? A'a. Castelia, ka san bodari? Na? Me shi? To, shi bodarin? Dabba ya take da ita bodara kenan. Eh? Ok, shi bodarin ko? Idris, ka san bodari? Eh? Eh, sarkin tusa zaka ce mana. Ka fahimci wannan da kyau ko? Ai kawai ce mana za ka yi sarkin tusa. To sai aka turmushe shi, aka daddanne shi, amma sai aka danna kan. Sai suka ce ai ba nan tsiyar da kyau. Wai ya ishi mutane da tusa ne kwata ko ina. To shine sai aka yi aikin gayya, aka yi ta maza, aka durmushe shi, sai kowa ya kai ƙarfin shi, aka daddanna kan da matashi da majanyi da su waye waye. Sai aka ce ina. To dan kaji ɗan Shi'a ya faɗi wannan magana, ka ce to madalla. Ai in ana matsawa za su gane. Ɗan Shi'a. Wannan magana tana cikin littafin Kafi, jizi na 3, shafi na 250, da kuma Bihar al-Anwar, A juz'i na 72, shafi na 421. Wa'allaka imamuhum al-akbar al-Khomeini bi qawlihi. Da Khomeini akan wannan maganar sai ta aliki, sai ce wala raiba, ba matsala, anna salata ma'ahu, shi sallah tare da shi, sahiha, za ta fadilatun jimma, ta da falla mai yawa. Fa kazalika salata ma'ahu, haka sallah tare da su limaman haramai, halar taqiyya. Kun gano wannan? In kai sallah a lokacin da kake taƙiyya a bayan limaman haramai, to za a baka lada kamar kai sallah bayan annabi. Ba sallar ce a bayansa ta saman maka da darajar ba, me ce? Taƙiyya. Kun fahimci wannan da kyau ko? Dan dama shugabanni da limaman musulunci, su 'yan Shi'a suna ce musu ne azzalumai. Haka wannan magana tana cikin Risala fi Taqiyya dumni juz'u sani min Wasa'il al-Khumaini, a shafi na 108. Waftarar har ila yau sun yi wata sabuwar ƙaryan cewa man salla khalfal munafiqina bi taqiyya, duk wanda ya salla a bayan munafukai. Suwa munafukai? Ahlus sunna, musamman limaman haramai. Amma sanda ya bisa sallan ya san halinsu ko ya san ba su cancanta su sallan ba, amma ya yi ne da taƙiyya. Kana kamar sallah khalfal a'imma, za a ba shi lada kamar ya yi sallah a bayan imamai ne. Mun fahimci wannan da kyau ko? Dan kaga ɗan Shi'a yana zuwa masallacin ku na Ahlus sunna yana yin sallah, kar ka ce alhamdulillah. In an matsa zai matso. Haka ba inda zai matso, munafiki ne, taqiya yake yi. Lokacin da suka riƙa yin sallah a masallatan iyayensu na 'yan ɗariƙa, a 'yan ɗariƙa murna suke yi, suna cewa sun samu waɗanda za su yi musu maganin ahalus sunna. Su sun ɗauka sun yarda da su ne. Sai gashi an tayi sallar Juma'a suna wai za su ƙaddamar da jihadi akan 'ya'yansu. Na ce a'a, a dai ba a hankali. Mun fahimci wannan da kyau ko? Don akwai inda kuke haɗuwa da su, kuke kama da su 100%. An fahimci wannan? Allah ya sauwaka. Tambaya ta 133 suka ce: hal ma zalat at-taqiyya tuaddi dawraha al-khatir fi mazhab shi'i? Wai har zuwa yanzu taqiyya na taka rawa mummuna a wannan aƙida ta 'yan Shi'a, koko da da can ne aka ci kasuwan taqiyya, yanzu sun batta? Kun gane tambayan? Shin taqiyya a da ne aka yi ta, yanzu tun da asirinsu ya tonu, mutane sun fahimce su, to sun bar taƙiyyan sun komo addinin Musulunci? Na'am, malice har yau yadda suna nan ba sauya komai ba, sai ma dai gaba gaba. La yazalu athar al-amali littaqiyya tuaddi dawraha al-khatir fi jawanib adida. Yace har zuwa yanzu aƙidan taƙiyya tana nan tana taka mummunan rawanta cike da haɗari a ɓangarori da yawa. Minha, daga ciki, awwalan, anna aqidata taqiyya istaghallaha du'atu taqa at-tafriqa. Waɗanda suka ɗauko aƙidar raba kan mutane sun yi amfani da makamin taƙiyya domin su raba al'umma. Wazzandaka, da kuma zindiƙai sun fake a rigan taƙiyya, wa min shi'atihim, da kuma waɗanda ma suna bin addinin Shi'a, istagallu hali buƙa'i Li'ibqa'il khilaf bainal muslimin, sun yi haka domin su ƙara yaɗa saɓani tsakanin musulmi. An gan ku tare sai aka ɗauka daidai kuke, ashe wannan a zuciyan shi bai yarda da kai ba. Kawai ana gani cikin al'amuranka ne a matsayin ne taƙiyya. Mun fahimci wannan? Wannan sai ya zama dalili na saɗaɗo gaba da rabuwan kan mutane. Amma an jima sai ka ji 'yan shi'a sun ce a zuwa makon haɗin kai, alhali su ne suka zo da abin da ya raba kai kuma. Wa zalika bi raddil ahadith as-sahiha, wannan ya taimaka wajen watsi da hadisai ingantattu an Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, waɗanda suka inganta daga annabi, wal athar al manqula an a'immatihim al muwafaqa laha, da kuma riwayoyin imamansu waɗanda suka dace da waɗannan hadisai na manzon Allah. Radduha, sun yi watsi da su, suka ƙi ai imani da su, bi hujjati annaha taqiyya. Sai suna cewa ai duk maganan da kaga wani imami daga cikin imamansu ya faɗi da yake goyon bayan annabi da sahabbai, to ya faɗe ta ne saboda taqiyya, li muwafaqati halima inda ahli sunna, domin ya anko da karatun da ke wajen ahli sunna. Yasa ɗan shi'a ko kaji ya karanta Qur'ani, ba wannan Qur'ani yake imani da shi. Sa nan da nasu alqur'anin a sarda, mun gano wannan, an gudu da shi. Duk abin da gaɗin shi'a ya faɗa, kar ka ce la ga wani abu kamar nan. Wannan abin da kake gani ta ƙiya ce, ba addini ba ne, kuma ba yadda ya da ke ba, kuma har abada ba zai yarda da kai ba. Yanzu kaga suna amfani da taƙiyya wajen rusa hadisan manzon Allah. Shi yasa yanzu sai ga mutum da rigan ɗariƙa, amma a cikin zuciyar shi ne shi'a ne. Shi yasa duk wani hadisin annabi ba za su bar shi sha ruwa ba sai sun ɗaga guduma sun rafke shi. An fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa duk 'yan bid'an nan da suke ƙungiyoyi da yawa na ɓatattu tun da da yanzu, jama'a ba sa raga ma hadisin manzon Allah. So da hadisin manzon Allah ya tona masa asiri, don duk wanda ya magana sai ce ina hadisi. An fahimci wannan da kyau ko? Su kuma magana suke da ka ba hujja, suna kwararo maganganu, ana tambayansa hadisi sai ga sun kwatakwai sun faɗi zanne, ba sa iya zuwa da shi kwata-kwata. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.